Akwai wasu ƙasashe a nan Afirka da manya-manyan ƙasashen duniya suke ma rarrashin shugabannin wannan ƙasashe su yadda su zo a yi mu'amala da su, amma suna ki. Amma kuma mu gashi yau mu ne da babbar ƙasa mai yawan jama'a sama da miliyan tattalin arziki. Kamata ya ce muna faɗa a ji a duniya. Kamata ya ce duk wani al'amari da shafi baƙar fata ko shafi Afirka muna da faɗa a ji. Kamata ya ce manyan ƙasashen duniya ne suke so su yi mu'amala da mu, ba mu ne ake zuwa ƙasar mu a dungure mana hanci, a ɗau wasu matakai wanda suke nuna cewa kamar ma ba mu san ina aka sa gaba ba. Gaskiya wannan abu ne mai tada hankali. Wannan abu ne da yake nuni cewa matsalar da muke ciki a Najeriya ta wuce duk yadda mutane suke tsammani. Sunana Malam Bala Abdullahi Gaduwa ma, ni ne shugaban ƙungiyar rajin dimokuraɗiyya ta World Development da ke nan Najeriya da headquarter a Kano, kuma mai sharhi akan al'amuran dimokuraɗiyya da wanda suka shafi diplomasiya na kullum.
Malam Bala Abdullahi, matsayinku na masana kan harkokin yau da kullum da abin da ya shafi diflomasiyar ƙasa da ƙasa, yaya kuke kallon saɓanin bayanin Amurka da na al'ummar Sokoto kan farmakin saman da aka ce an kai?
To, shi irin wannan farmaki da ke kaiwa, na farko dai cewa mutum ba a kusa da gurin yake ba, ƙarshen ta ma ba zai san an kai ba. Kuma waɗanda bayanai ke nuni cewa mutanen da suke kewaye da wannan ƙauyuka sun nuna cewa wasu abubuwa masu kamannin bama-bamai sun dira akan wasu gurabe wanda suke zaton niyya aka kai wannan farmaki. Ita kanta ƙasar Amurkan zai ƙasa a gwiwa ba. Bayanai daga kafofin watsa labarai cewa ga farmakin bai ɗaya da ta kai kan 'yan ta'adda a wasu sansanonin suke arewacin Najeriya. Kenan duk wannan bayanai suna nuna cewa da alama abubuwan sun faru. Farko dai kaga magana ta bayyana cewa wani lokaci bayanan da gwamnatoci suke fitowa suke yi wa al'umma, wato sai isa ta baba a zakatan mutane game da sahihancin wannan bayani. Yanzu idan ka ɗauki maganar da an riga an shawo kan maganar a fusatar da Amurka ta yi, ta ce za ta ɗauki matakin kai farmaki a kan sansanonin 'yan ta'adda. Abin an koma ana fahimtar juna, kuma ana so ana ƙoƙarin haɗa gwiwa don a cimma abin ta cikin maslaha. To ai wannan abubuwan da suka faru sun nuna cewa abubuwan da suka faru sun saba wa furicin da suka fito daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati. Domin ita Amurka ai ba za ma ta ɗauki matsayin kai farmaki ba sai tana da bayanan sirri da ke nuna cewa suna da masaniya a gurin da 'yan ta'addan nan suke, kuma su suna ganin 'yan ta'addan nan suna yin barazana da wasu muradai na ƙasar Amurka ko kuma na ƙoƙarinta na samarwa kanta gindin zama a nahiyar Afirka. Saboda haka sai da suka tattara bayanansu suka kuma ɗau hukuncin cewa za su kai farmaki guraben da waɗannan sansanoni suke. Dokar ƙasa da ƙasa, bayan da za ka shiga sararin samaniyar wata ƙasa ko kuma ka keta alfarmar ta ƙasar ta ka gudanar da wani abu ba tare da ka nemi sahalewar wannan hukuma da wannan ƙasa ba.
Gwamnatin Najeriya ta bakin a baya bayan nan gwamnatin Najeriya ta ce an nemi izinin ta kafin a shigo, kuma da sahalewar shugaban ƙasa aka ɗauki wannan mataki. Amma ya kuke kallon saɓawar bayanai wanda a baya an ce Najeriya ta ce ta warware wannan takaddama da ake cewa ana nufin a kawo hari, ba za a kawo harin ba, za a zauna a teburin sulhu, kuma an yi zaman a Abuja, an yi a can Amurka? Wannan ɗin ba zata da aka yi a yanzu da har ma mutanen yankin Sokoton suke cewa babu barazana ta tsaro kuma babu wasu 'yan ta'adda a wannan yankin da abin ya faru, me yake nuna wa al'umma kenan?
A to kaga akwai tufka da warwara a cikin bayanan da ita kanta gwamnati take fitowa da shi. Na daidai tukunna, idan ita ƙasar Amurka za ta kai farmaki kan wasu sansanoni na 'yan ta'adda, karya doka ce ta ƙasa da ƙasa ka yi kutse cikin ƙasar ka gudanar da wannan farmaki da fita ba tare da sahalewar wannan ƙasa ba. To yanzu ita hukumar Najeriya ta ba da bayani a baya cewa wannan farmaki wuce gurin ba za a yi shi ba. To sai gashi an yi shi. To wannan ina nuna cewa a cikin al'amuranmu na harkokin ƙasar waje har yanzu akwai kame-kame da lalube-lalube da tufka da warwara.
A cikin tsare-tsarenmu. Kuma shi wannan wato tsari na al'amuran harkokin ƙasashen waje ina ɗaya da yake daga hanyoyin da ake gane wato sahihancin jagoranci na ƙasa da tsayuwar daka da kuma a ma ina ta sa gaba a cikin mu'amalanta da sauran ƙasashen duniya.
Amma a ganin ku, me ke haddasa irin waɗannan al'amura na katsam ba aune, kuma wane mataki ya dace Najeriya ta ɗauka don kare martabar ƙasarta da kwantar da hankalin jama'a a irin wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki?
Wato irin abin nan ne da Bahaushe ke cewa dai kar Allah ya kawo ranar yabo. Domin shi siyasar ƙasa ita ce take manuniya, wato take haska fitila da nagartar wato muradan ƙasa na ma'amala da wasu ƙasashen duniya. Abin da nake nufi, siyasar mu ta cikin gida da ƙarfin gwamnati da tsare-tsarenta da sanin alƙiblarta da dogaranta akan wasu matakai da ta yanke hukunci za ta tsaya a kansu don haɓaka harkar jagoranci a ƙasa da ƙarawa ƙasa kwarjini a ƙasashen duniya da ƙarawa ƙasa kwarjini wato a mu'amalar sauran ƙasashe manya da ƙanana, su suke ba da haske wato irin wacce mu'amala za ta yi da sauran ƙasashen duniya. Yanzu idan ka duba, akwai wasu ƙasashe a nan Afirka da manya-manyan ƙasashen duniya suke ma rarrashin shugabannin wannan ƙasashe su yadda su zo a yi mu'amala da su, amma suna ki. Amma kuma mu gashi yau mu ne da babbar ƙasa mai yawan jama'a sama da miliyan tattalin arziki. Kamata ya ce muna faɗa a ji a duniya. Kamata ya ce duk wani al'amari da shafi baƙar fata ko shafi Afirka muna da faɗa a ji. Kamata ya ce manyan ƙasashen duniya ne suke so su yi mu'amala da mu, ba mu ne ake zuwa ƙasar mu a dungure mana hanci, a ɗau wasu matakai wanda suke nuna cewa kamar ma ba mu san ina aka sa gaba ba. Gaskiya wannan abu ne mai tada hankali. Wannan abu ne da yake nuni cewa matsalar da muke ciki a Najeriya ta wuce duk yadda mutane suke tsammani.
Yanzu bayanan sirri da kuma taimako na sha'ani na tsaro da gwamnatin Najeriya a baya ta ce ta haɗa kai da gwamnatin Amurka domin samarwa, irin wannan ɗin ma sun ce ɗaya ne daga cikin matakai na tsaro da kuma hanyoyin samar da shi a ƙasar aka fara ɗauka. Wannan yana nufin ba yanzu za a ƙare wani al'amari ba, kamar so mun taɓa ne?
To, koma dai so mun taɓa ne, a yanzu aka fara. Amma dai abu ne da yake manuniya cewa ƙasar mu ba ita ce take da linzami a hannunta ba. Wata ƙasa ce take yanke hukunci game da yanayin da muka samu kanmu da kuma yanayin da ita waccan ƙasar, saboda ƙarfinta, walau na soja ko na diflomasiya ko na tattalin arziki, take ganin mu ma kasa gudanar da lamuranmu a cikin ƙasar mu, sai su ne za su riƙa gaya mana yadda za mu yi. Suna faɗa mana cewa mu yi kaza ko mu daina kaza. Ko ba ma haka ba, idan suka ga cewa wato sakacin namu ma yayi yawa, sai su ga cewa su a can gurin su sun ma zauna sun yanke hukunci cewa za su yi kutse cikin ƙasar mu, su ɗauki wani matakai na gaggawa, su masu wata buƙata, su yi abubuwan da za su yi su fita. To wannan ai yana nuna wato rauni ne da rashin alƙibla, wato da yanayi da muka shiga na rashin tabbas a al'amuran jagorancinmu, a lamuran al'amuranmu na harkar diplomasiya da kuma kwarjinin ma da ake ganin ƙasar mu ta Najeriya a sauran ɓangarorin duniya.
Muna godiya da lokacin Malam Bala Abdullahi Gaduwa.